Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ɗan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wani bidiyo, inda a yau zan muku bidiyon wannan style da aka tambaya a kansa a cikin group. Wannan style an yi tambayar sa a cikin group, so na yi ta bayani, wasu sun gane, wasu ba su gane ba. So ko yanzu ma matsa mini na yi bidiyo a kai, wata ke ta ɗinki a kan shi, to shine na ɗaya mata short video. So kuma sai na ga daga baya cikin muku da bayani a cikin sa. Amma kamar ya ci gaba da wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel na mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a yi mana share. Sannan masu son koyi ɗinki a online ko ƙara ƙwarewa kan ɗinki a kan online, sai su neme mu a lambar wayar da ke kan wannan bidiyo 07063797571. So kamar da na yi bayani, bayan an riga an haɗa breast cup, idan za a yi breast cup, an riga an haɗa breast cup, an yi mashi landing, ba a yanka wuya ba, an haɗa bayan rigan shi ma ba a yi mashi wuya ba. Misali kamar ɗauka kamar wannan, zai amfani da wannan saboda ni yanzu ba ɗauke zan yi ba, don ba zan ɗauke zan yi irin shi yanzu nan. So kuma ana jiran bidiyon emergency ko ta amfani da shi. So mu ɗauka wannan breast cup ne, gashi mun yanka shi. Kowa iya yanka half cut na breast cup, tsawon shi inci 15 bayan an gama haɗa shi gaba kenan. Za a yanka shi inci 16 bayan gama haɗawa, ya dawo inci 15. So mu ɗauka wannan tsawon shi 15 ne bayan an gama haɗawa, ga 15 nan yawa, duk da wannan 11 ne. To a ce an ƙare haɗa shi gaba ɗaya, an yi breast an komai zuwa kamar haka. Shi ma bayan rigan gashi nan da shape ɗinsa, shi ma kawai za a mishi landing. Bayan an mishi landing sai a zo a yi shape, za a yi rigar shape. Misali bayan an yi landing, bayan an yi landing an ƙare, mu ɗauka nan a yi landing, ba zai landing ba yanzu saboda ba wai ɗinki zan yi ba, kawai ni zan yi muku ɗan bayani ne. Za a yi mai rigar shape dart kamar haka, sai a yi dart ga bayan rigar kenan. Dart ɗin za a yi shi ko bayan landing ko kafin landing, ko kafin landing. Duk da kuma ba dole ba ne, yan gada ba sai an yi shi ba, ana iya barin shi kawai ba sai an yi shi ba, ba dole ba ne, amma da yin shi kuma sha da ma'ana. Ko ku bar shi ba kawai ba sai kun yi ba, dart ɗin nan a bar shi kawai ba sai an yi shi ba. So bayan an yi ƙare sai a zo a haɗe bayan rigar ma, a haɗe shi, a ɗauka a aza kamar haka, sai a ɗauko na gaban a yi tracing ɗin bayan, a yi tracing ɗin gaban rigan, so da faɗinsu ya koma ɗaya da na gaba da bayan. Ma'ana kamar a fita shape ɗin zip kenan. Misali wannan sai a fito da shape ɗin zip. So bayan an fito da shape ɗin landing ɗin zip kamar haka, kun ga shi ma bayan ya dawo kamar na gaba da shape ɗin zip ɗinsa. To abu na gaba da za a yi shine wannan breast cup ɗin bayan an riga an haɗe shi, an mishi landing, an haɗe ayin landing an ƙare. To za a zo daga shoulder zuwa cikin breast cup inci 7, misali daga nan shoulder zuwa inci 7, inda nan manyan nake yi inci 7 ɗin nan zai dawo kamar nan, kamar daidai nan. To za a zo kamar cikin hamata daga shoulder kamar nan farko tsakiyar rigan shine inci 7. Tsakiyar rigan shine misali nan in na manya ne na yanka wanda yake 15 da kurinsa, To za a auna inci 7 kamar haka, inci 7. Sai shi kuma nan wajen hamutta shi kuma za a sa kamar inci 4 ko inci 5 ko 4 da rabi kamar haka, a yi alama na manya kenan fa. To bayan an yi shi sai a zo a ɗauko wannan kuma kamar ya zufi da yawa saboda na yaba ne, shi yasa ba inki zan yi ba misali. To sai a ɗauko layi daga inci 4, daga inci 5 ɗin nan zuwa inci 4 ɗin nan kamar haka, sai ɗan yi kwaf. In ana son ya kwaf kenan kamar haka. Kun ga layin kwaf ɗin ya fita, kun gan shi. So wannan ya zufi da saboda na yara nake yi, ba wai da manya ba ne. So zan mai da shi kawai yadda zai ba da ma'ana. Kawai sai a misali a ce an zana, sai a yi haka. Yawwa, in na manya ne yadda na yi ɗin nan, in na manya ne yadda na yi ɗin nan, so haka zai fito. Yawa, wannan awon da na faɗa, wannan majiban da na faɗa, to shi za a amfana shi a na manya ɗin kenan. So kun ga an yanke na gaba kenan ko? Wannan breast cup kenan. In an yanke, in haɗa breast cup aka yanke, zai dawo kamar haka. Nan breast cup ne, shi kuma nan sama rigan ne, inci 7 sama rigan kenan. To na gaba kenan. Na bayan ma shi kuma za a ɗauko shi, shi ma a lankwasa shi kamar yadda aka lankwasa na gaban kamar haka shi ma. To sai a ɗauko wannan na gaban a ɗora shi akan na baya, sai a yi kofin ɗinsa. Amma kofin ɗin shi na bayan ba za a bi shi wannan kof ɗin da aka yi mana ba. Na bayan kawai zai je straight ne, ya ɗaya kof kaɗan. Misali kamar nan, kawai za a yi tracing ɗin nan gefen, faɗin hizo ɗaya, kamar nan faɗin ya zo ɗaya, kawai sai a yanka shi, zai je tsaye. Kun gani? Kun ga na gaba ga shi ɗin shi ma an yanke. Sai na baya, wannan na baya kai, wannan shine na gaba, shi kuma ga shi, ga nashi kyallen an yanke. Kun ga yadda abin yake ko? So bayan an yi haka, in ban manta ba, wannan kyallen da aka yanke tsawonsa daga nan, daga tsakiya, tsawonsa inci 7 ne. Daga tsakiya tsawonsa inci 7 ne. To yanzu an ƙare da wannan, sai a ɗauko ƙyallen da za a sa a yi wannan tattaba ɗin da shi. Ba za a haɗe, ba za a bi da rigan ba sai an gama style ɗin. Yanzu wannan mun ƙare, sai a ɗauko ƙyallen. Wannan ƙyallen mu ɗauka shi ne dolphis ko karen miski ko ma dai ko bai za a yi da shi. Wannan ƙyallen mu ɗauka, wannan ƙyallen rabin yadi ne. Wannan ƙyallen mu ɗauka rabin yadi, kun gan shi kamar hakan, shi rabin yadi da dolphis za a yi amfani da shi, ko kuma yadi guda, amma yadi guda ya yi yawa. To za a lankwasa shi kamar haka, kamar da lankwasa wannan. Faɗin ƙyallen da za a yi tattaran da shi, faɗinsa can idan mun manta ba, abin da muka ɗebe faɗin wannan ƙyallen na gaba, faɗin wannan ƙyallen muka ɗebe inci 7 ne ko? To shi inci 7 sau biyu, kun ga 14 kenan ko? To sai mu ɗebe inci 6 sau biyu, kun ga 16 kenan. To sai mu ɗauka wannan inci 10 ne wannan ƙyallen. To sai mu ɗauka wannan ƙyallen inci 16 ne, gashi nan 16 a na manya kenan, sai mu ɗauka 16 ne so biyu kenan. To bayan ɗauka kamar haka, sai a zo a yanke shi a raba biyu, dolphins ɗin kenan, a raba biyu. In an raba biyu ko, to za a zo a lahi gefe ɗaya. Za a zo wannan gefen sai a lahe shi kawai, lahe shi kawai za a yi, ko dolphins ne ko satin ko ba mai ne ko karamiski ne, lahe shi kawai za a yi kamar haka. Shi ma wannan ƙyallen shi ma za a zo a lahe shi. Kan mu manta faɗin wannan ƙyallen, faɗinsa na manya inci 16 ne, amma kuma idan an haɗa zai dawo inci 14. Su kun ga na lahe shi. Yanzu wannan in muka yi haka, kun gani, yanzu kyalle ɗaya gefen dama, kyalle ɗaya gefen hagu kuma kamar haka. Kun gani, wannan shine wuyan kenan. Wannan kyallen gefen dama, wannan kyallen gefen hagu. Kun gane ko? Kyalle biyu kenan. To abu na gaba da za a yi, shi ma wannan gefen za a zo a yi mishi a lahe shi, amma kafin lahe shi ba mu je gaba. Za a zo wannan kyallen cikin biyu, abin da za a yi mishi cikin biyu, ko a yi jan zare ko a yi tattara. Idan jan zare za a yi, a duba cikin ƙasan wannan bidiyon akwai bidiyo yadda ake yin jan zare, na yadda mun kai wata bidiyo, wata gown na Caribbean gown da muka yi bidiyon ta. So na yi bayani yadda ake jan zare. So da ne wannan bayan jan zare za a yi, to sai a kalli wannan bidiyon a yadda ake jan zare. To wannan Kuma ana yin tattara. To wanda zan yi mishi tattara ne, tattara zan yi ma wannan. Za a yi tattara ƴan ƙanana ƙanana, misali kamar haka. A ta yin tattaran har sai ya dawo daidai faɗin gaban breast cup daga dama zuwa hagu, kuma kamar haka. To za a bar wannan space ɗin, wannan space ɗin hannu ne, wannan space ɗin na hannu ne. Dama hannu rigan idan za a yi wannan misali mai hannu ne, to za a bar wannan hannun, wannan kyallen sauran ya zama sauran kyallen hannu. So wannan gefen ɗaya kenan. Sai a dawo wannan gefen shi ma kamar yadda aka yi, sai shi ma a mishi tattaba kamar haka. So kun ga wannan gefen kenan, na yi shi na ƙare wannan gefen, kun gan shi. Yanzu za a je a goge don ya kwanta, a goge ko a bashi haka. Idan an so kuma za a iya ɗinke tsakiya ɗin nan. Idan an so tsakiyan za a yi ɗinke shi, a yi ɗinki a duk tsakiya. Misali bari mu yi ɗinkin kamar wannan bidiyon da ɗaura muku akan wannan style ɗin, tsakiyar shi an ɗinke shi. So kuma akwai wanda ba a ɗinke, wanda kawai za a bashi haka ne kawai, za a bashi ne kawai shi zubo yadda ga dama. So bari ɗinke tsakiyar, tsakiyar kuma ita ko kamar haka za a yi. Kun gani tsakiyar kamar haka. So kun gani ko? Kun ga na tsakiyar, kun ga yadda yake kasance. Wannan gefen hagu kenan, wannan gefen hagu kenan, kun gan shi gefen hagu. To sai shi ma wannan gefen dama shi ma za a mishi haka nan. To shi ma zai mishi tattara kamar yadda na yi ma wannan. Kun ga shi ma zai mishi tattara shi kamar yadda na yi ma wannan. Tattaran za ku yi tattaran daidai faɗin yadda zai shige. Tattaran da misali yanzu daidai, amma dai ba zan shigo da bayanin gaba. Wannan shape ɗin hannu shi ma a yi haƙuri, bidiyon zai ɗan tsawo. So wannan ma daga cikin abin da ya sa ban saurin yin bidiyon, saboda ko da aka irin ɗinkin nan ana cikin emergency da ba zai yi a yi bidiyon ba, ko ba zai yi bidiyon ba saboda aiki ya min yawa. Yawa, to ko wannan kawai saboda ya dan matsa min ne in yi, saboda wata ta matsa min in mata. Shin kin sa shigo na wai? Yawa, so kun ga yanzu an ƙare. Idan kuma jan zare za a yi, to zai ko jan zare shi ma haka za a mishi. Kawai za a je a yi jan zare, a yi jan zare a nan, nan ma a yi jan zare, nan ma a yi jan zare, kamar yadda kuke jan zare. To sai a je a kalli bidiyo idan ana so a yi jan zare, saboda cikin wannan style ɗin akwai style ɗin da yake jan zare. So in ana so a yi jan zare sai a je a kalli bidiyo da muke ne ko da jan zare, a ga da ke jan zare. To yanzu wannan kun ga su guda biyu, sunan kyalle guda biyu ko dama da hagu. To yanzu sai mu ɗauko gaban rigan mu, ga gaban riga. Wannan gaban rigan bayan an riga an yanke breast cup ɗin, bayan an yanke breast cup, to za a juye landing ɗin sai a yi mana landing. Dama mun yanke ne har landing tun farko, an yanke har landing. So sai kawai a birkita shi, ta birkita shi, sai a yi mana landing a ɗauke shi. Shi ma na baya a mishi haka nan. In aka landing aka ƙare aka goge, in aka goge to zai dawo kamar haka daidai nan a yi landing. Mu ɗauka yanzu na a yi mai landing. To sai a ɗauko wannan na farko, na farko na ƙarshe kamar haka ko, sai a ɗauko shi misali kamar haka. Kun ga sai a ɗora shi a kai na farkon, kun ga kamar daidai nan tsakiya, daidai nan tsakiyar rigan kamar haka, sai a ɗora shi inda a yi landing, sai a ɗora shi. Kun ga tattaran da mun kai nan gashi kamar ya shigo cikin hamuta, ya soma yin yawa ko. To za a yi landing har cikin hamutan, sai a ɗauko nan sai a ɗinka.
Wanda in jan zare an kai kuma shi din ma dai haka za a yi. So in aka zo wajen azawa, sai a tabbatar wajen azawa ɗin nan, a tabbatar sai a auna inci 7 da aka yanke, inci 7 ɗin da aka cire, sai a auna daidai inci 7. Mu ɗauka wannan inci 5 ɗin nan shine daidai inci 7. To sai a yi alama daidai inci 7. Misali mu ɗauka inci 4, wannan mu ɗauka inci 4 ɗin shi shine inci 7 ɗin. To sai a yi alama daidai inci 4 gashi nan, wannan gefen kenan, inda nan ne sai a ɗauko kai Allah ba ta kai ba. Sai in aka aza, to za a aza shi a tura shi hannun sai ya dawo daidai wannan inci 7 ɗin, daidai wannan inci 7, inci 4 da muka auna daidai na za a aza shi. Sai kawai a ɗunka a sama, ɗunka kawai a sama, kun gani kamar haka. Ɗinki zai haɗu ƙeriya. In aka zo nan, shi ma nan sai a mishi haka, a take shi. So kun ga gefe ɗaya kenan, gefe ɗaya kenan na gefe ɗaya kenan na abin nan na, to gefe ɗaya dai dama ko hagu ɗin. To sai a ɗauko wannan ƙyallen shi ma guda, shi ma sai a ɗora shi kamar haka, shi ma sai a zo a take shi kamar yadda aka take wannan. Shi ma za a auna masa nasa inci 7 ɗin. Wannan ƙyallen shi ma za a auna mishi inci 7, kun gane ko? Daidai inci 7 ɗin sai a aza shi ma, sai a zo a take shi kamar haka. Ba wani bambanci da dress code da wannan, duk guda ne. To kun gani, shi ma sai a zo a take abin ƙereren. So kun ga wannan gefe ɗaya kenan ko wannan gaba kenan, nan gaba kenan. To sai na baya, shi ma na bayan yanda aka yi ma na gaba shi ma ba za a yi masa, amma shi na baya ba zai shiga cikin zip ba. Kun gane ko? Ba zai shiga cikin zip. Misali kamar haka, sai a ɗan buɗe wajen zip kaɗan haka, sai a cire wajen zip, sai a ɗora shi ma na baya, shi ma a auna mishi nasa inci 7 kamar yadda aka auna ma na gaba. Misali daga nan shoulder sai a auna inci 7, misali nan inci 4 ɗaya ko, sai na baya a sa inci 4, sai a yi alama ta inci 4 a kan yadin, a yi alama ta inci 4 kan yadin kamar haka. Sai a ɗauko na farko sai a ɗora shi sama, shi ma ba da zip ba, kai shiga cikin zip. Kun ga shaɗin zip ɗin ko na bar shaɗin zip ga na bar shi ya ta waje. Sai kawai shi ma sai a zo shi ma a ɗinka shi, na shi ma a ɗinka shi a take shi sama. Kun gani ko? Sai shi ma wannan gefen shi ma a zo a yi mishi haka nan, a auna masa nashi inci 4 shi ma ba da zip ba. Kun gani kamar haka, shi ma sai a zo a take shi. To kun ga yanzu an ƙara ɗora yadin a kai, sai a dawo nan wajen zip da aka buɗe sai a kuma ɗinke shi. To yanzu da su tun yanzu dai kowa ya fahimci yadda abin bidiyon yake. Kun gani yanzu ko? Kawai yanzu ina buɗe, kun gani, kun ga yadda yayi, kun gani ko? Yanzu inda a ce na manya ne, to za ku ga ya kwanta, yayi kyau, yayi mile, yayi ya miƙe da kyau. Kun ga kamar haka, kun gani, kun ga nan gaba kenan. Ina fata an gane. To daga nan yanzu sai a zo a yi measurement ɗin rigan. Measurement ɗin rigan, ka han measurement za a zo wanga za a cire shi, sai a ɗan yanke shi kamar haka, a ɗan rage mai girma. Kun gani kamar haka, kun gani ko? Shi ma wannan a zo a yanke shi, shi ma wannan haka. To kun gani ko? Yanzu inda manya ne za ku gan shi yayi kyau kamar yadda kuka gan shi a bidiyon nan. To sai a dawo a yi alaƙa shi kamar haka, sai a taho a yi measurement ɗin rigan. Measurement ɗin rigan misali tunda wannan mai hannu ce, kun gani shine hannu ko? To sai a zo a lahe wajen hannu, wajen hannun sai a zo a lahe shi. Misali bari lahe hannu. Hannun ko nawa an ka so za a iya barin shi, ko nawa ka so tsawon hannun, in dogo hannu ka so, in guntu hannu ka so, ko dai ya yake. To sai a ku auna ku bar shi. So.
Kun ga bayan an lahe wajen hannu, to sai a dawo a lankwasa kamar haka. Kun gani? Kun gani ko? So sai a zo a yi measurement, a hidda hannu, faɗin hannu, misali daga nan sai a zo a auna faɗin hannu a aza kamar haka. Kun ga style ɗin hannun cikin hannu yake. Yawa, sai a zo a auna faɗin, nawa faɗin hannu da faɗin dance mai ɗinkin, nawa dancin ta wagga ba mata inci 4. To amma kusa inci 4 fa, to yadda na kuke za ku sa in wasa inci 4 zai mace. Sai a ɗinka kamar haka, a yi alama. In aka ɗinka aka reverse, to kame a kawo ɗinki nan sai a dawo kuma a yi kamar haka. Sai a auna measurement ɗin rigar, a auna measurement ɗin rigar daga nan tsakiyar riga, a auna tip zuwa haka. Me ya faɗin rigarta? Mu sa mai wannan rigar, mu sa inci 6, ma'ana 12 kenan, faɗin rigarta 12. 12 a raba biyu, 6 kenan. 12 inches divided by 2 and 6 kenan, 6 inches da shi kamar haka shine measurement ɗin rigar. Sai a zo nan ƙasa ma shi ma a auna, mu sa mata inci 5, shine faɗin waist ɗinta. 5 inches, 5 inches, 10 inches shine faɗin waist ɗinta, 10 inches. 10 inches divided by 2, inci 10 a raba biyu, sai da 5 kenan. Sai a auna, a biyar alama kamar haka nan daidai nan, sai a alama. Kun gane ko? Sai a ja layi. To sai za a ɗauko ɗinki daga nan, sai aka ɗauko ɗinki sai daidai wannan ɗuwar gashi daga nan, kuma daga nan sai a kai allura, a kai allura a nan, sai a juya, a ɗaga takalmin tela, sai a juya kamar haka. A kafa allura daidai wannan alamar, sai a ɗaga takalmin tela, sai a juya kamar haka, sai a aje, sannan a ɗinka. Kun gani? Gefe ɗaya kenan. Sai a zo a ɗan gyara shi ya koma daidai, sai a tuwo na tsakiya, sai a yanka ɗaya kawai, yanka ɗaya kamar haka na tsakiya. Gefe ɗaya kenan. Sai a dawo wannan gefen shi ma a yi mishi yadda aka yi wancan ɗin. Shi ma a auna faɗin hannunsa inci 4 ko nawa ne aka sa, shi ma za a auna shi kamar haka. To shi ma sai a zo a auna, a hidda ainihin measurement ɗin rigan, a auna daga nan ƙarshe, a auna mun ce 12 ko, to ga 12 nan, sai mai 12 alama, 12 inches alama, shine measurement ɗin rigan. Sai nan ƙasa shi ma muka ci faɗin waist ɗinta inci 10, shi ma sai a zo a yi mai inci 10 alama, 10 inches alama. To sai a zo a ja layi shi ma daga nan zuwa nan kamar haka. To daga nan kuma sai a zo a ɗauko ɗinki zuwa kamar yadda an kai wancan ɗin kamar haka. In an taho wajen sai a ɗaya reverse, in an taho wajen kwana sai a ɗaya reverse. To shi ma dai za a gyara shi kamar haka nan wajen. To yanzu shi kenan ƙare. Kawai yanzu sai a mai da rigar daidai. So ina fata an daɗin wannan bidiyo, kuma wannan bidiyon ya zo ƙarshe. So kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Sannan idan an zo tattaban ya ƙare daidai nan ƙarshen hamadu ta rigar, kun gana ya shigo cikin hamata ko? To saboda kawai na yi ne kawai ɗan sauri. Sai an zo tattaban ya tsaya daidai nan, tattaban ya tsaya daidai nan wajen ƙarshen hamuta, ƙarshen hamutan yanka ya tsaya daidai nan, kai ya shigo cikin hannu da yawa. Amma kuma ko ya shigo ba wala ba ne, amma dai kai ya shigo din, amma kuma ya shigo ba wala ba ne. So kun ga yanzu an dawo da rigar daidai, kun ga wannan style yadda yake. So yanzu idan kun gani yanzu shikenan, kawai yanzu sai a buɗe wajen zip, sai a sa rafa, shikenan. To wannan style yadda ake yin sa kenan. Kun ga idan aka sa rigan nan zai buɗe, wuya kenan zai buɗe. Kun ga shi inda na manya ne za ku ga yadda zai kyau ya fita ya buɗe, ko wanda ma na ga yayi kyau. Kun gan shi. Yanzu kawai sai a buɗe wajen zip, misali nan ya aka buɗe, kun ga shikenan. Sai kawai a sa rafa riga. To ba zan sa rafa tunda ba rafa zan yi ba. Kun ga shikenan sai a sa rafa. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa a taɓa muna. Sannan masu son koyon ɗinki a online, kamar da muka faɗa a farko, su neme mu a kan lambar wayan mu da ke kan wannan bidiyo. Haka masu son ƙwarewa, haka masu son bidiyoyin mu suna nan a online a YouTube channel ɗinmu. Duka dai a neme mu a lambar wayan mu ke kan wannan bidiyo, 07063797579. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo.
Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.